Littafi mafi hatsari a duniya. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Sannunmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin. Yau cikin shirin namu mun zo muku ne da labarin wani littafi wanda bayanai suka nuna littafin yana ɗaya daga cikin littattafai mafiya hatsari a duniya. Don haka mu je cikin shirin. An ce wannan littafin ana koyar da duk wasu abubuwa da suka danganci tsafi da sihiri da kuma yadda mutum zai yi mu'amala da shaidanu, har ma da yadda zai kira su, da kuma yadda mutum zai koyi ilimin taurari. Wannan littafin ya wanzu ne tun a wajen ƙarni na 10, wanda aka ce wasu matsafa ne suka rubuta shi a ƙasar Sabiya. Sunan wannan littafin Qayat Al-Hakim, inda Turawa kuma suke kiransa da Psychiatrist, saboda yadda littafin ya suna sosai a duniya. An ce mutane da dama sun taɓu, inda wasu da yawa suka rasa hankalinsu a ƙoƙarinsu na koyon wani abu daga cikin wannan littafin, domin kuwa ba su bi ƙa'idar yadda ake yin koyon ba. To jama'a, wannan dai shine ɗaya daga cikin littattafai masu hatsari da aka bayyana a duniya. Don haka mu kasance tare da ku a wani sabon shirin.